Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Huznul Hayat kashi na 26. Sabrina ɓata rai ta yi sannan ta ce, "Ni ba za a yi wannan ɗanyen aikin da ni ba. Haka ka saka na je na tsara Salma tana ganina da mutunci, amma yanzu ko hanya ba ta so mu haɗa. Haba Sabrina, yanzu dan za ki yi mana wannan ɗan ƙaramin aikin shine ke ta fisgewa?" Kallon Marwan ta yi, wanda shine ya yi maganar. "Yaya Marwan, gaskiya ba zan iya ba. Ni fa wallahi ban ma so aka san ni ƙanwar ku bace. Dan wallahi gaba ɗaya kun ja min baƙin jini a school ɗin nan. Wasu fa a gaban idona suke zagin ku ko su bani saƙon zagi gare ku. Haba, wallahi na yi regretting yin karatu a school ɗin nan." "Kin ga, ni ba cewa ne ki zo nan ki dame ni da surutu mara amfani ba. To shikenan, bara na tafi." Da sauri Sultan ya fusgo hannunta tare da cewa, "Kin san hours ɗin da muka ɗauka muna jiran fitowarki daga lecture kuwa?" Ƙara haɗe rai ta yi tare da juya idanunta gefe. "Sabrina, ki kaɗai ce ƙanwata da za ki iya yin min wannan taimakon. A'a, akwai Nadiya, Habiba, Sabir, Kausar, duk za su iya. Amma ai ke ce a school ɗin nan. Please Sabrina, ba ki so na canza halina? Hakan ce ma ta saka ba zan iya ganganci ba, domin ba na son abin da kake yi akan Amna da ta riga ta manta da kai. Amna bata manta da ni ba, kuma na san tana jin daɗin abin da nake yi. A yanzu ne na shirya samun madadin Amna. Don Allah ki shige min gaba." "Wai don Allah yaya Marwan, shi ma fa zai iya hakan. Shi ma ya yi abin da ya yi. Yanzu kuma turn ɗinki ne. Please my little princess." Murmushi ta iyakar shi leɓe sannan ta ce, "Shikenan, amma da sharaɗi." "Me sharaɗin naki?" "Idan har na gano yaudarar ta za ka yi, to wallahi zan zame hannuna kuma ba zan ƙara kula ka ba har a gida. Ka amince?" "Na amince. Ai wannan babe ɗin ma ni da gaske nake son ta, kuma aurenta zan yi da izinin Allah." Murmushi ta yi sannan ta miƙa masa wayarta. "Saka min numban ta." Karɓa ya saka tare da cewa, "Sunanta Amatul Ahad." "Okay, zan je in ga surukan Mommy ta gobe." Murmushin yaƙi yayi. Ita kuma ta juya tana faɗin, "Bye bye, mun kusa shiga lecture." Sai ta bar gurin. Marwan ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Akwai matsala fa." "Ta me?" "Ka san muddin Sabrina ta gane ƙarya ka yi mata, za ta iya tayar da fitina sosai. Kuma gaskiya ni bana son ku samu saɓani da ita. Kaga case ɗin Salma ma da ƙyar ta sauka. Wannan ɗin ma za ta sauka. Ai ganin nai na Salma ma baka ce aure ba, kawai soyayya ka ce, amma ta hau sosai. Ka bar ta, ita sakarai ce, bata san ta taimaki ɗan uwanta ba. Ita burinta kawai shine ta shiga cikin mutane a yi ta hauka. A school ɗin nan kuwa saboda ni gashi ta zama mujiya. Kuma ni wallahi na fi son haka. Ina amfanin tara tarkacen ƙawaye, tana da ajinta amma ta bar shi ya tsinke. Allah ya sa mu yi nasara kar wannan ita ma ta kubce mana kamar yadda Fa'iza ta kubce. Ai idan ka lura ita Fa'iza bayan mun fara soyayya kawai sai aurenta na ji. Kuma shegiyar ta ƙi yarda ta dawo school ɗin nan. Ai da ta gane shayin ruwa kuma bata zurfafa a soyayyar ka ba, da ba za ta taɓa yarda ta yi auren ba. Dan gani za ta yi ga ka, kaga sai an yi game over ta zo tana da na sani. Allah dai ya kuɓutar da ita daga sharrinka." Dariya Sultan ya yi tare da faɗin, "Shi yasa this time ba zan bari dama ta ta kubce mini ba." One week later, suna tafiya suna hira. Kowanne a cikinsu murmushi ne a saman fuskarsa. Sabrina cikin fara'a ta ce, "Kin san Allah, ina farin cikin kasancewar ki budurwar yayana, domin ke baki da rawar kan sauran 'yan matan da yayi a baya. Amma kin san ina shan zagi da habaici musamman a gurin mates ɗina. Kin san ɗaya daga cikin su ta yi soyayya da Sultan, shi yasa nake ta fuskantar ƙalubale daga gare su. Kusan zan iya cewa yaya shi ne ya jawo kansa haka akan wani abu da ba zai amfane sa ba. Zamana da ke na gamsu da ke, don haka ke nake fatan ki zama matarsa kuma surukar gidanmu. Kin san shi kaɗai ne namiji a gidan. Shi yasa ya zama ɗan so a gidanmu. A yadda na fahimta yana son ki sosai. So ke ma dole sai kin toshe kunne, domin gaskiya Sultan ya kwashi magana a school ɗin nan sosai. Wasu a kaina suke sauke fushinsa saboda ni bani da wannan kwarjinin. Amma me yasa yake yaudarar mata haka?" "Soyayya mana, Ahmadu Ahad, soyayya tana iya saka komai fa. Saboda soyayya yake duk wannan abubuwan. Mom har kuka take wani lokacin, amma tun lokacin da na bata labarin ki sai ta fara samun nutsuwa. Kuma Allah ya yarda daga yanzu duk abubuwan da yake zai daina." A daidai lokacin suka shiga ɗakin su Ahmadu Ahad. "Bara ne sallah mu fita kafin ya fara kira. An yi sa'a mutanen naki ba su nan," Sabrina ta faɗa tana ɗaukar dadduma ta shimfiɗa a ƙasa. Ahmadu Ahad ajiyar zuciya ta sauke tare da kwanciya kan katifarta. Idanunta ta lumshe.
Tana mai jin sabon nishaɗi na sauka a zuciyarta. Bayan Sabrina ta idar da sallah, ita ma Amatul Ahad sallah ta yi, sannan ta ɗauki powder tana ƙara shafa a fuska. Yau wata wan ki tsantsara wa yayana kwalliya yanda zai gigice. Murmushi ta yi ta ci gaba da abin da take. Suna fita ba su tsaya ko ina ba sai gaban motar Sultan. Fitowa daga cikin motar tare da tarar gabansu. Barka da fitowa, sarauniyata. Murmushi ta yi cike da kunya. Sabrina ma ta yi murmushi tare da cewa, yayana, bari na wuce gida. Ina yaya Marwan? Ya tafi tun ɗazu. Ok, to bara ni ma na wuce. Ta kalli Amatul Ahad ta ce, to ‘'yan mata, ni zan wuce, sai mun sake gaisawa. Kai kawai Amatul Ahad ta gyaɗa. A zaune suke cikin wani ƙayataccen restaurant. Gaban su cike da kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Abubuwan da ke gaban shi yake ta ci. Ita kuwa ta dafe gwiwoyinta, hannunta akan tebul ɗin, tare da saka hannayenta ta tallafe kumatunta ta ƙura masa ido. Kusan mintuna 5 ta ɗauka tana kallon sa, sannan ya lura da hakan. Kallonta yake, sai a lokacin ta ɗauke kanta daga kallon shi tare da goge ƙwallon da ta cika mata ido. Ya na ga hawaye a idonki? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, ina jin ka har cikin zuciyata, Sultan. Tun tasowata abin da na fi son samu shine soyayya. Sultan, ban taɓa samun soyayya ba. Kai ne mutum na farko da ka fara furta kana so na. Shi yasa na baka muhimmanci sosai a cikin rayuwata. Sultan, ni marainiya ce, tun tasowata na taso cikin wahala da ƙuncin rayuwa. Kuma babu wata kyakkyawar kulawa. Sai gashi yau na samu daga gare ka. Kina nufin ni ne na fara cewa ina son ki? Amma duk wannan kyawun naki? Murmushi ta yi, sabuwar ƙwalla ta ciko mata, ta ɗan cije leɓe ta ce, Sultan, na taso babu uwa sai kishiyar uwa da kuma ‘'yan uba. Na sha wahalar rayuwa sosai. Haka ya sa mahaifina ya fitar da ni waje. A nan na yi secondary school. Zan iya ce maka rayuwar can ta fi min ta nan. Sultan, ka san me? Girgiza kai yayi alamar a'a. Tsabar wahala da azabar rayuwa da nake sha ne ya saka wani abokin mahaifina ya kawo ni nan karatu. Kina nufin saboda ki samu sauƙin wahala ne kika taho Bauchi karatu? Haka ne, dan har fargabar komawa Kano nake. Na fi jin daɗin zaman garin nan. Sai kuma gashi na samu soyayya, wadda ina fatan soyayyar gaskiya ce. Shi yasa na ƙi ji na ƙi gani a kanka, saboda ban taɓa jin wannan kalmar ba sai a bakinka. Na ji ina son ka kuma ban son rabuwa da kai. Dan Allah Sultan, ka tausaya maraicina. Kada ka guje ni, please. Sunkuyar da kai ta yi, ta ja tissue tana goge hawayen da ta kasa riƙewa. Shiru Sultan yayi yana kallon ta, ya rasa abin da zai ce. Sai ta goge hawayen sannan tashi da sauri ta fita daga restaurant ɗin. A bakin mota ya ganta ta jingina kanta. Amatul Ahad, shiga mota mu je. Ya ƙarasa maganar yana buɗewa. Shiga ta yi tana zama ta jingina bayanta da kujera. Yana fara driving ta fashe da kuka a fili. Parking yayi a gefen titi sannan ya kalli ta hankalinsa a tashe. Dan Allah ki haƙuri, ki daina wannan kukan. Kina ɗaga min hankali. Ɗagowa ta kalle shi. Idanunta gaba ɗaya sun canza launi, sun yi jajir. Sultan, ina tunanin wata rana dole za mu rabu. Ina gudun wannan ranar, ban fara soyayya ba sai a kanka. Shi yasa ta shige ni sosai ko bata ƙarasa ba kuka ya sake kubce mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta tare da dukan sitiyari. Kawai tayar da motar yayi ya ci gaba da driving. Kai tsaye gida ya wuce da ita. Sai da har ya tsayar da motar sannan ta ɗago kai tana kallon gidan. Shi kuma kallon da yake fuskar ta yi jajir saboda kuka. Ki fito mu shiga ciki. Ina ne nan ka kawo ni? Ta furta a sanyaye. Gidanmu ne, bana so na mayar da ke hostel a cikin wannan yanayi. Da ka mayar da ni hostel ka san ba zan iya shiga gidanku a cikin wannan yanayi ba. Kawai ka kai ni hostel. A'a, kin gani 'yan gidanmu ba su da matsala. Dole sai kin warware zan iya mayar da ke hostel. Mu je. Sauka suka yi daga motar, ya wuce gaba, ita kuma tana bin shi a baya. Suna shiga falo ya ci karo da Nadiya ta fito daga kicin da cup a hannunta. Tsayawa ta tana kallon shi. Tsayawa ta tana kallon su cike da mamaki. Kujera ya nuna wa Amatu tare da faɗin, ki zauna ko. Ya kalli Nadiya da ta ƙame a tsaye ya ce, me kika wani tsaya kina kallon mu? Baki iya gaisuwa ba? Murmushi ta yi tana faɗin, sorry please, ina yini? Ta faɗa tana kallon Amatul Ahad. Murmushi kawai Amatul Ahad ta yi. Ya na ji gidan shiru, ina mom da sauran 'yan gidan? Ya tambaya yana kallon Nadiya. Sabrina tana can bedroom tana bacci. Ita kuma Kausar ta fita lesson. Mom fa? Mom tana garden. Ok, ki kirawo ta ki ce ta yi baƙuwa. Yaya ko ita ce surukarmu? Ta furta tana ‘yar dariya.
Sarkin kinibibi, ni dai kira min mom yanzu. Ki ce ta yi baƙuwa. Yanzu kuwa, ta furta sannan ta ajiye cup ɗin akan center table ta fita da sauri. Tare da mom suka shigo, suna shigowa Amatul Ahad ta sauka ƙasa. Har sai ta zauna sannan ta sunkuyar da kai ta gaishe ta cikin girmamawa. Ita ma cikin sakin fuska ta amsa mata sannan ta bata umarnin ta zauna kan kujera. Zama ta yi sannan ta fara wasa da yatsun hannunta cike da kunya. Duk ta kasa sakin jikinta. Nadiya, ki je ki haɗo mata kayan ciye-ciye ko? Mom ɗin ta furta a nutse. Miƙewa Nadiya ta tana faɗin, na sha'afa wallahi. Sultan, baka yi min bayanin ko wace ce ita ba. Gyara zama ya sannan ya ɗan kalli Amatul Ahad wadda ba shi take kallo ba. Mom, ga ta nan dai, sunanta Amatul Ahad, ‘'yar Kano ce, karatu ne ya kawo ta Bauchi. Ok, Allah ya taimaka, amin ya rabbi, ya furta sannan ya ɗan sosa kai ya ce, sannan mom kuma ita ce ita ce to fa. Mom ta yi murmushi ta ce, yau kuma kunya ta kake, Sultan? Hancinsa ya ja kafin ya ce, surukarki ce mom, ita ce wadda nake so na aura. Amatul Ahad ji ta yi gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Ita kuma mom cikin farin ciki ta ce, alhamdulillah, ranar da nake ta burin ta zo ta zo. Ana ta kawo min ƙararka, yau kuma gashi ka kawo min wadda kake so har gida. Hakan ya tabbatar min da gaske kake, dan tun bayan Amna ban ƙara ganin wata wadda kake so kuma ka kawo ta nan gida. Hakan ya nuna wannan ma tana da muhimmanci a gurinka. Ya sunan surukar tawa? Amatul Ahad. Suna mai daɗi, ina muku fatan alkhairi. ‘Yata, ki saki jikinki, nan gidanku ne, kin ji? Ai da ta ga Sabrina da ta ware dan ita ce ƙawarta. Masha Allah, bari na baku wuri, zan saka a kira Sabrina ɗin. Mom na tafiya ya kalli Amatul Ahad ɗin sannan ya ce, na kawo ki gidanmu ne don na tabbatar miki cewa da gaske na kamu da son ki, ba wai da wasa ba. Kuma bana tunanin zan yaudare ki. Amma a farkon haɗuwar mu tunanina in lalata miki rayuwa kamar sauran. Domin alƙawari na ɗauka cewa sai na lalata rayuwar 'yan mata 20 sannan zan tabbatar da na ɗaukar wa Amna fansa. Ɗan zaro ido Amatul Ahad ta yi sannan ta kalle shi kamar za ta yi magana sai ta fasa. Ina son ki da gaske ba wasa ba. Ke marainiya ce kamar Amna. Ina ƙaunar ki sosai kamar yadda nake ƙaunar Amna. Wace ce Amna? Ta tambaya a sanyaye. Ba a nan ya kamata mu tattauna labarin Amna ba, amma a sannu za ki san komai a gaba. Shiru ta yi bata sake cewa komai ba. Da kanshi ya ɗauki lemo ya zuba a glass cup sannan ya miƙa mata. Karɓa ta yi babu musu, har a lokacin bata ɗauke idanunta daga kallon shi ba. Kallon ta yayi ya ɗan yi murmushi tare da cewa, bari na je gurin mom na dawo. Ki saki jikinki fa. Kai kawai ta gyaɗa sannan ya tashi ya bar gurin. A falon ta ya same ta ita da Nadiya suna zaune suna kallo. Zama ya ɗaya daga cikin kujerun falon kafin ya ce, Mommy, ina fatan ta yi maki. Ya furta idanunsa a kanta. Mayar da kallonta ta yi gare shi sannan ta ce, da dukkan alamu yarinyar ba ta da matsala, sai dai na fahimci kamar akwai damuwa a tare da ita. A'a mom, ba ta da wata damuwa. Kawai dai kunya ce. Ok, tunda haka ka ce na yarda. Zan je na mayar da ita school. Bara mu je. Ai na ɗauka ka kawo ta nan ta yi mana kwana 2. Mom, ai ba za ta iya kwana gidan nan ba. Tana da kunya ne sosai. To kawo ta nan mai sallama ko? Nadiya, tashi ɗebo min turaruka da mayuka. Ai ko ba lallai ta karɓa ba. Me yasa? Ɗabi'ar ta ce a haka. Ni dai kyauta ta kam dole ta karɓa. Bara na kira ta. Yana shiga falon ta ɗaga kai ta kalle shi har gabanta ya ƙaraso tare da cewa, tashi mu je gurin mommy. Kai ta gyaɗa sannan ta ce, na ga yamma na ƙara yi, gara na tafi school. Za ku yi sallama ne sai na mayar da ke. Ok, ta faɗa sannan ta miƙe a ɗarare ta bi bayan shi. Suna zaune a falon mom, Nadiya ta fito hannunta riƙe da leda. Miƙa wa ɗiyata, mom ta faɗa tare da sake cewa, ɗiyata ga wannan, na gode da ziyara. Karɓa ta sannan ta yi godiya har a lokacin kanta yana ƙasa. Sultan miƙewa ya tare da faɗin, mu je ko? Tashi ta yi ta ɗan ƙara risinawa ta yi ma mom godiya. Ba komai ‘yata, next time ki taho da kayanki ki kwana mana ko biyu ne, kin ji? Murmushi kawai ta yi. A kusa da gate ɗin hostel ɗin ya yi parking sannan ya kalle ta ya ce, ‘yan mata, mun ƙaraso. Kallon shi ta yi ba ta da alamar fita ma. Wace ce am? Dafe hannayen shi yayi cikin sitiyari ya sauke nauyin ajiyar zuciya. Ka faɗa min please. Amatul Ahad, ita Amna budurwata ce kuma cousin sister ɗina. Mun yi soyayya da ita kuma har an saka mana rana. Ana saura sati 2 bikin mu ta rasu. Allah ya ji ƙanta da rahama. Amin. Ya faɗa a raunane. Me yasa kake son lalata rayuwarka da ta wasu a kanta? Mene mata suka yi mata? Yanzu lokacin sallah yayi.
Ya kamata mu yi sallah ko? Kallon shi kawai take, bata sake magana ba. Mu je mu yi sallah sai na baki labarin Amna. Murmushi ta yi dan jikinta ya bata ba zai dawo ba. Sallama suka yi, ya kuma tabbatar mata cikin school ɗin zai yi sallah, kuma yana idarwa zai dawo. Idan ya dawo zai kira ta a waya. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.